لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم، أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, nabina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa ba'd. Yan uwa masu girma wadda suke tare da mu a wannan babban tasha na Wisal, muna yi mana barka da sake saduwa a wannan lokaci mai tashin albarka wanda muke tattaunawa akan wannan maudu'i na alwala wal bara. Idan an tuna da kyau, a wancan karo mun yi bayanai akan irin zamantakewa da aka samu a Madina, zama na 'yan uwantaka tsakanin musulmai, da irin yadda manzo sallallahu ya haɗa 'yan uwantaka tsakanin sahabbai 45 daga Makka, 45 daga Madina, wanda daga ciki wadda suka fi shahara shine 'yan uwantaka tsakanin a babban attajirin nan Abdurrahman bin Auf da kuma Sa'ad bin Rabi a Madina. To yau ma insha Allahu za mu ƙara bayani akan irin abin da ya faru a Madina wadda ke tabbatar da wato ƙarfin imani na wato ainihin mutanen Madina, na irin tsayuwar da suka yi tare da wannan addini da irin gudunmawa da suka bayar. Idan ban manta ba, mun yi bayanin cewa manzo sallallahu cikin abubuwan da ya a Madina ya gina masallaci, wannan ne ake taruwa, ake samun karatu, ake tabbatar da wannan yanwantaka, kuma a nan yanwantaka musulunci ya ƙara ƙarfi. Kuma muka yi bayanin cewa taimakekeniya wanda suke tsakaninsu duka ya ƙarfafa, an samu daula, an samu umma a nan wato ainihin a birnin Madina. Annabi sun ya yi yabo mai yawa ga mutanen Madina, ya faɗi hadisai masu yawa na falalar mutanen Madina saboda irin gudunmawa da suka bayar da fifita 'yan uwansu musulmai da suka dinga yi. To yau za mu tattauna cikin abubuwan da Annabi ya yi na tabbatar da jagoranci na shari'ar musulunci a Madina. Daga ciki ya sa an rubuta warjejeniya a rubuce, saka mu al'umma ce ta rubutu, mu al'umma ce ta karatu. A cikin abin da ya rubuta daga ciki akwai wadda ya shafi alwala wal bara. Bismillahir rahmanir rahim. Hadha kitabu min Muhammadin annabi sallallahu alaihi wasallam baina almu'minina wal muslimin min Quraishin wa Yathrib. Kaga wannan rubutu ne da aka yi da sunan Allah mai jin kai mai rahama, wanda Annabi sassan shi ya wannan wato umarni na bada wannan rubutu tsakanin muminai da musulmai na daga Qurayshawa da kuma mutanen Madina. Waman taba'ahum wa lahiqa bihim wa jahada ma'ahum innahum ummatan wahida min dunin nas. A cikin rubutun da yi ya rubuta cewa lallai su wa'annan mutane da aka ambata, Qurayshawa musulmai, Qurayshawa muminai, da kuma mutanen Yathrib musulmai da musulmi, muminai da musulmi, da waɗanda suka biyo bayansu suka riske su suka yi jihadi tare da su, to sun zamanto al'umma guda koma bayan sauransu. Kenan a Madina akwai al'umman masu imani, domin a bambanta tsakanin wanda ya da Allah, wanda ya da Allah da wanda bai da shi ba. Wannan ba son kai ba ne, wannan shine adalci.
Wannan shine gaskiya, wadda ya da Allah daban yake da wadda bai yarda da Allah ba. Shi sa tun zamanin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya riga ya karantar, aka ce mai koyi da shi. Watlu alaihim naba Ibrahim iz qala li abihi wa qaumihi ma ta'budun qalu na'budu asnaman fa nadhallu laha aqifin qala afara'aytum ma ta'budun antum wa aba'ukum al-aqdamun fa innahum aduwwun li illa rabbal alamin alladhi khalaqani fa huwa yahdin wallazi huwa yut'imuni wa yasqin wa idha maridtu fa huwa yashfin alladhi yumituni summa yuhyin wallazi atma'u an yaghfir li khati'ati yawm ad-din rabbi habli hukman wa alhiqni bis salihin waj'al li lisana sidqin fil akhirin waj'alni min warathati jannati na'im waghfir li abi innahu kana min ad-dallin wala tukhzini yawma yub'athun yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Wa'annan ayoyi suna tabbatar mana da adalcin cewa al'umma ta Muhammad sallallahu alaihi wadda take biyan sa, wadda take la ilaha illallah, ta bambanta ƙwarai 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 a wajen aƙida, wajen imani da wa'anda ba su ba. Wannan ba abu ne wanda ke na kyama ba, abu ne wanda ke na gaskiya. Shi sa Allah ta'ala ce watlu alaihim naba Ibrahim, ka ba su labarin Annabi Ibrahim. Iz qala li abihi wa qaumihi, lokacin da ya ga mahaifinsa da mutanensa. Kaga wa'azi ne na gaskiya. Menene abin da kuke bauta? Abin da kuke bauta ba yi da wani kan gado. Ya tambaye su, hal yasma'unakum istad'un aw yanfa'unakum aw yadurrun qalu bal wajadna aba'ana kadhalika yaf'alun. To wannan abubuwan da kuke kiraya, shin idan kun kira su suna jin ku? Idan kun yi addu'a suna ansa addu'o'inku? Qalu bal wajadna aba'ana kadhalika yaf'alun, haka muka samu iyayenmu suke yi. Qala afara'aytum ma da abudun, shin kun ga abin da kuke bauta? Antum wa aba'ukum al-aqdamun, ku da iyayenku wa'annan kuna bauta gumaka, iyayenku can can can, ku da su gabaki ɗaya, ni makiyana ne. Fa innahum aduwwun li illa rabbal alamin, makiyana ne, ba ni ba abin da kuke bautawa. Wannan kuma shine gaskiya tsabanta, ba tare da tashin hankali ba, ba tare da tsangwama ba, ba tare da zagi ba. Ba zai yiwu ba wadda yake bauta ma Allah, wadda ya halicci kowa da komai, ka ce yana daidai da wanda yake zuwa ya dunkusa a gaban gunki. Wannan ba adalci ba ne. Fa innahum aduwwun li illa rabbal alamin allazi khalaqani, ni abin da nake bauta shi halicce ni kuma shi ke shirar da ni. Wallazi huwa yut'imuni wa yasqin, kuma shi Allah tabaraka wa ta'ala yake ciyar da ni, shi ke shayar da ni, ba gunki ba. Kaga in kai gunki ne, ni kuma gunki ba ne, aka ba za mu haɗu ba. Wannan shi ne gaskiyar magana. Sai mu san inda muka haɗu, sai mu san inda muka rabu. Allazi huwa yut'imuni wa yasqin wa idza maridtu fa huwa yashfin. In ba da lafiya kuma shi ke bani lafiya, ba gunki ba. Shi ke rayar da ni, shi ke kashe ni, shi ke ɗaukar raina, shi ke bani. Kuma shi ne nake fatan atma'u an yaghfir li khati'ati yawmiddin, ya gafarta min ranar alkiyama, domin ni na yadda za a tsayar da mutane ranar alkiyama, kai baka yadda ba, to ya za a ce ɗaya muke? Bai yiwuwa. Atma'u an yaghfir li khati'ati yawmiddin, shi ne wadda nake neman yamin gafara. Rabbi habli hukuman wa alhiqni bis salihin, ka bani ilimi na hukuncin sanin abin da ya dace na yi, kuma ka tada ni tare da salihai. Ka bani harshe mai ƙarfi na faɗin gaskiya, lisani sidiqin fil akhirin.
Kuma ka bani aljanna. Kaga duk wa'annan ba za mu tambayi gumaka ba, Allah muke tambaya. Saboda wanda yake tambayan gumaka su bashi lafiya, wanda yake tambayan gumaka su bashi abinci, wanda suke tambayan gumaka su basu abin sha, wanda suke durƙusa gumaka su yi roko, wanda suke ganin gumaka suke, ba zai yiwu mu zamanto ɗaya ba, ba gaskiya ne ba. Mu muna neman yardan Allah ne wanda shi ya halicce mu, shi ya halicci komai da sama da ƙasa da ruwa da iska da tsirrai da komai da ka sani na Allah ne. Kuma Allah ya mana haka don mu zanto mai hankali. Saka shi mai kana jibantan wanda yake da irin wannan fahimtar ne. Kana jibantan da wanda yake da irin wannan fahimtar ne, wanda ya yarda da Allah. Amma wanda bai yarda da Allah ba, kai ai alaƙar ka da shi ta ɗan adam ne wanda shari'a ta riga ta yi bayanin sa, kamar yadda zamu ji nan gaba, irin yadda manzo sallallahu ya zauna da Yahudawa, irin yadda ya zauna da Nasara, irin yadda ya zauna kuma wato ainihin da munafukai, miyagun mutane kenan. Sai ka ji rayuwar Annabi Ibrahim alaihi salatu, shi yasa zaka ji Allah yana yawan buga misali da shi akan albara walwala. Qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim wallazina ma'ahu idh qalu liqaumihim inna bura'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillah kafarna bikum wa bada bainana wa bainakum adawatu wal baghdha abadan hatta tu'minu billahi wahda. Wannan ita ce wato ainihin a fasil, abin da ke rarrabewa, abin koyi mai kyau mai tsafta yana ga Annabi Ibrahim lokacin da suka gaya wa mutanensu, ba mu ba ku, ba mu ba ku, ba mu kuma babu abin da ba mu tare da abin da kuke bautawa, da ku da abin da kuke bautawa, ba mu ba ku, ba za mu yadda ba. Shi yasa Annabi sallallahu ya tabbatar da wannan shi ma a Makka, lokacin da mutanen Makka suka ce da shi, zo mu bauta ma Allahnka shekara guda, kai ma ka bauta ma Allahn mu shekara guda. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum abiduna ma a'bud wala ana abidun ma abattum wala antum abiduna ma a'bud lakum dinukum waliyad. Ya ku kafarawa, ya ku masu bauta ma gumaka, ya ku waɗanda ba ku yarda da Allah ba na wancan zamanin da wannan zamanin daidai, ba zan bauta ma abin da kuke bautawa ba, kuma ba za ku bauta ma abin da nake bauta ba. Kowa ya ɗauki wato addininsa. Shi yasa a musulunci babu tilas a addini. Manzo Allah da ya zo Madina ya dunkula musulmai, ya gaya musu haƙoƙansu, sun tabbatar da shi, sun gudanar da shi. Su kuma arna waɗanda ba su yarda da Allah ba, masu bautan gumaka, su ma suna gefe guda. Inna hum ummatan wahida min dunin nas, su al'umma ce guda saɓanin wasunsu wadda ba su ne ba. To a wannan lokaci sai ya zamanto waɗanda ba musulmai ba sun kasu kashi uku. Akwai wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi musalaha da su, ya to aka yi warjejeniya da zaman lafiya da su. La yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Allah bai hane ku ba idan akwai ahlul kitab, wato da Kirista da Bayahudi, su ne ahlul kitab na wancan lokacin da na wannan lokacin. Idan ba su tsangwame ku ba, kada ku tsangwame su. Daman babu dole cikin addini, la ikraha fid din qad tabayyana rushdu min al-ghay faman yakfur bit taghut wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwatil wuthqa. Kada ku fitine su, kar ku tsokane su, kar ku danne hakkin su, su yi ibadan su, ko ku yi ibadan ku. To Annabi sallallahu ya yi musalaha da waɗansun su a zaman lafiya. Shi sa ba a yadda wadda yake ƙarƙashin daular musulmi ba Yahude ko ba Nasare a je a cutar da shi ba. Duk wanda ya je kashe zimmi, zimmi shine wadda ba musulmi ba, Amma yana ƙarƙashin jagorancin musulunci da dukkan sharuɗa da ke kewaye da shi. To duk wanda ya kashe shi, to manzo sallallahu alaihi ce ba zai ji ƙanshin aljanna ba, ba zai ji ƙanshin aljanna ba. Haka kuma in ka kashe musulmi, shi ma fushin Allah yana kanka. Ma kana lil mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata. Bai yiwuwa musulmi ya kashe musulmi sai da kuskure. Amma in musulmi, ayan da ke biye da wannan, in ya kashe musulmi da gangan, wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa adda lahu azaban azima. Duk wanda ya kashe musulmi da gangan, to sakamakonsa jahannam, zai dawwama a ciki. Allah ya yi fushi da shi, Allah ya la'ance shi, Allah ya mai tanadin azaba mai girma. Yan uwa masu girma, a Madina sai aka samu wannan yan uwantakan, sai kuma aka samu waɗanda ba musulmai ba sun kashi kashi uku wadda aka yi warjejeniyar zaman lafiya da su. Kamar yadda a ƙasashenmu da yawa za ka samu muna zaune da waɗanda ba musulmai ba, ba a ce mu tsangwame su ko mu tsokane su ba. Akwai kuma waɗanda suka yaƙi Annabi Muhammad sallallahu alaihi harabuhu. Da mu ji bayanin su ɗaya bayan ɗaya. Daga cikinsu akwai Yahudawa, daga cikinsu akwai munafukai, wanda za mu yi bayanin su filla-filla, saboda musulunci ya yi bayanin komai, musamman abin da ya shafi wato ainihin soyayya da ƙiyayya. Akwai kuma waɗanda lam yusalihum, lam yusalihu, abin nan malaman tarihi suka ce lam yusahibuhu wa lam yuharibuhu, ba su wantaka da shi ba, ba su yi musalaha da shi ba, lam yusalihuhu wa lam yuharibuhu. Su suna nan dulum, ba wancan ba wannan, dum suna nan, ba su yi yaƙin ba da shi, ba su yaƙe shi ba, ko ba su nuna mai soyayya ba. To an samu wa'annan su ma duk a Madina. A yan uwa masu girma, akwai ahlul kitab, su ma suna nan a Madina, musamman Yahudawa, ƙabilun Yahudawa manya-manya wadda sun san Annabi sallallahu zai zo a bayan Annabi Isa alaihi salatu wassalam, suna nan suna jira, kuma sun san irin siffofinsa. Amma da suka ga ya zo a cikin wato tsatson Annabi Ismail, wanda shi ma ɗan Annabi Ibrahim ne, saboda baƙin ciki da hasada da ƙiyayya suka ƙi yin imani da shi. Domin dukkan annabawa sun zo ne a cikin tsatson Annabi Yaƙubu alaihi salatu wassalam. Daman kun san Ishaq alaihi salatu wassalam ɗan Annabi Ibrahim ne alaihi salatu wassalam. Daga ciki kuma aka samu wato ainihin Yaquba, daga ciki aka samu dukkan sauran annabawan nan, su Dawud da su Sulaiman, dukkan su zuriya ce ta Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ta ɓangaren tsatson Annabi Ishaq alaihi salatu wassalam. Yan uwa masu girma, wannan da wasu dalilai ya saka ya Ahlul kitabi saboda wato ainihin baƙin ciki da hasada suka ƙi su imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, su ma suna nan mazaunan Madina ne. Cikin mutanen da aka samu a Madina a wannan lokacin akwai munafukai. Akwai munafukai. Su ne waɗanda suka nuna su musulmai ne, suka bayyana musulunci, amma suka ɓoye kafirci. Wato su ba musulmai ba ne, amma suka shiga rigar musulunci, su ne munafukai. To tun a zamanin Annabi Muhammad sallallahu akwai waɗannan munafukan, domin a Makka madaran imani ne kawai, babu wani magudi, babu jabu, babu coge, babu kulle-kulle, babu ha'inci. Ko ka ce musulmi ne kai ka bi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ka bi wato ainihin sarakunan Makka, kafirawan wannan lokacin. Saboda haka hanyar biyu ce. Amma da aka zo Madina sai abubuwa ga shi ga daula, domin daman shi jarabawa zai ci gaba. Jarabawan Makka azabtarwa da tozartarwa da tsoro. Sa'annan su kuma na Madina Yahudawa Da kuma wato ainihin munafukai da 'yan zagon ƙasa, wanda duk za mu yi bayanin su insha Allah. Yanzu in Allah ya so za mu je a hutun rabin lokaci. Idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya dawo da mu a lafiya, za mu ɗora da inda muka kwana. Allah nake roƙa tabaraka wa ta'ala ya amfani mu gabaki ɗaya da abin da muka faɗi.